Ai ɗan Yarba nake gaya maka. Garin nan da muke a cikinsa babu abin da za mu ce wa lillahi sai godiya.
Wallahi.
Eh.
Mu da muka zo sirani a garin nan. Amma mun ga gari, mun ga gabaki ɗaya za a samu matsala. Mu da muka zo neman kuɗi, amma neman kuɗi ita ne tana neman mu.
A kai duk a garin nan kana so ka ce baka samun kuɗi?
Matsala mai dan Yarba.
Mu tun da muka zo daga Ibadan, ina ga tun da muka fara kasuwanci, ne riba ₦70 muka samu.
Kai ɗan Yarba abokina, gaya masa nan nawa ya samu a kasuwa.
Ya haka. Kwanaki nawa ka samu a kasuwa?
Allah 30 ne. La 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 la, mutuwa mutuwa.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Bayan Allah jama'a mutuwa.
Ɗan Yarba.
Me haka? Me haka? Me kake ne?
Mutuwa.
Ba fa inda za ka fa.
Tsaya, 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 ba inda za ka je.
Kamar ya mutuwa ka gani kuma ka ce mun mutuwa.
Tsaya, tsaya. Tsaya. Wacce mutuwa kuma?
Ba mara ga ba ne da tara su ne.
Ba shi ba ne, ba shi ba ne, ba shi ba ne.
Ba shi ba ne.
Ya wallahi ba mu yarda ba.
Kai baka san wannan ba?
Ba
Zauna, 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 ba shi ba ne, ba shi ba ne.
A?
shi ba ne ba.
Ba shi ba ne da Allah ni ne.
Kar ku bari ta taba koya.
Zauna, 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 tsaya, zauna.
Baka gane ni ba ne?
Ka zauna, ka zauna, ba shi ba ne, ba shi ba ne.
Ba shi ba ne ba.
Kai yanzu ɗan Yaraba baka san wannan ba?
Ba ita ba ne.
To ai wannan da kake ji da gani, ɗan marigayi ne ba shi ɗin ba ne kake tunani.
Waye bai san Zauna, dan marigayi ne, ba shi ba ne. Ai wanda ya mutu baya dawowa, ba shi ba ne.
Ba ita ba ne.
Yawa.
Ba shi ba ne ba.
Ba shi ba ne, dan marigayi ne. Matso kusa sosai.
Bari ka jini ne da Allah. Haji?
Zauna, zauna, zauna.
Ka yadda?
Ka yadda?
Ka yadda ya yadda.
Ka yadda ne?
Gane.
Ko kai fa ɗan Yarba tsoro haka?
Kai?
Yi magana mu ji.
Na ce ba ni ba ne ba, ba shi ba ne ba, ni ne nan.
Kai magana, kai magana.
Wallahi wallahi magana mai iri ɗaya wallahi Allah. Wallahi magana iri ɗaya. Kama ki da baban ki iri ɗaya ne wallahi kai.
Samu guri da Allah mu zauna, kai shi ka fara baran-baran da baki.
Eh, gwara a zauna.
Sai ka ce dan abin nan.
Dan shirin zaune ya fi na tsaye.
Eh, ka ce caji ake jona mai. Ya gari to?
Lafiya lau.
Ya ibada?
Wallahi ba dan ka tana muna siki. Amma ba mu taɓa ganin ki ba yau sai ne ta tana nan tana gari ne da
Ya noman doya?
Ai ɗan Yarba kai ne baka san shi ba, mu mun san shi, tsohon abokinmu ne ai.
Hala.
Allah.
Allah kai. Kin gane.
Eh.
Ya noman doya?
Talla dan da wata nan muwa yanzu. Allah ba mu yarda da ita ba Allah.
A to kai kaga ɗan Yarba.
A har yanzu baka yarda da ni ba kenan.
Eh.
Kai akwai matsala.
Gaskiya ne.
To.
Akwai matsala.
Ba ka yarda da shi ba yanzu?
An sai dama mutuwa ba ta basi.
Eh. To ga wannan dai.
Ga
A to kuma ya zaka ce
Wannan dai shi ne da kansa gashi.
wannan baka san shi ba?
ya zaka ce mun mutuwa ga ni ras ga ni ga ka kuma kai.
Haka ne. Eh haka ne mun yarda mun.
Ɗan Yarba.
Allah ya abu da kansa ka ce a
Eh haka ne haka
To.
ne. Eh haka.
ka gani?
Tashi ka ƙara taɓa shi gaba.
A'a
A'a, bai ga ya sake taɓa ni bai.
ya ga amma kin gane.
Eh.
Maman Yabo lokacin tallamu yayi.
Eh.
Maman Yabo zai nemi mu bara mu je mu dawo.
To.
Ba za ka tsaya mu ɗan hira ba?
A bara mu je mu dawo.
Ka tafi?
Bara mu je mu dawo.
Wannan bai raban ɗan yamura ɗan yaraba.
Ai, wannan kuwa fa shi da kai ɗin ne kwata-kwata bai yadda da kai ba.
Wannan
Ni bai yarda da ni ba ya ce ni
shi ga baki ɗaya
Eh,
mutuwa ce ni.
bai yarda da kai ba.
eh, kai mutuwa ne.
Eh.
Wai mahaifina ne kenan. Kai
Eh, shi bai yadda fa marigayi ne kai.
Allah ya ɗan bai rabiya Allah.
Ha?
Ai aba ai shi kowa ma kallon sa yake shi yasa. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Wallahi. Gaskiya ala kulli hal.
Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mata dan manzon Allah, dan mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin, amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Kowa ya riga ya san shi saboda duniya ta san da shi koyaushe.
Sosai ma kwa. Allah
Eh, don haka yanzu
Allah Ubangiji ya yafe mai, Allah ya mai
saboda haka kawai Allah ya ji kansa.
ba za mu bar
rahama,
Amina.
nan ba ma sai an masa addu'a.
Allah kai mai rahama kabarinsa.
Amin. Allah ya gafarta masa.
Abamunala babiala. Abamunala babiala. Mokoniani tana mbara abamunala. Abamunala babiala. Abamunala babiala. Abamunala babiala. Kama mokoniya ita ma Allah zai taimaka mata. Eh, ba bakin ciki ba kabilanci. Eh, saboda mun zo arewa mu muna yin bara kara nuna mana kabilanci ake ba mu sadaka zai sai Hausawa ne za ba.
Wannan bai rabe.
Allah.
Wai ba za ka kawo min kuɗi na ba ne ba?
Abamunala ba.
Yanzu ne?
Gashi faɗuwa ta zo daidai da zama, mun samu Bayarabe makaho, ba ma sai mun je kuɗin ba.
Eh, kuɗi ne kenan.
To yanzu na ce ba za Yanzu nawa za ka ci ko?
Mu ba za ka kawo min kunnen nan ba, haba. Kai kanka ka sani na ga maka na ce in babu wannan abun Ba za a ci zaɓen nan ba.
Yanzu dai kawai ba haka ba. Yanzu ka kawo 100,000.
A ni wallahi ba zan baka 100,000 ba, zan ba da 15,000.
Waye 15? Kan fa kamanci har kuɗi ka bayar fa a je kudu fa don a samu wannan kunnen da ya raba makaho kuma. Ka san yadda kuwa suke wahala?
Ni in dai za ka yi mun dai zan ba da 15,000.
A ni dai kawai za ka ba da 100 yanzu ka taimaka mu turmushe shi mu cire kunnen nan kawai shi ne.
A'a, zan ba da 15,000.
Muna ba ku ne mu.
Gaskiya ya yi kaɗan. Gaskiya ya yi kaɗan gaskiya. Kawai ci ko ɗarin ya hankali kuma ya ji mu ya abin nan fa ya mana ihu, ka san hanya ce ta mutane. Yanzu kawai shikenan, yanzu ka ba da ɗari.
ba ka laifin ka Mu je a
To idan ka taimaka na sani ci ko dubu Ci ko 100,000.
Kai nawa ne ba?
In ka da ka cika yanzu zan turmushe shi.
To mu je mu same shi, mu je da Allah.
To har kai ma a taimaka.
Ai ba zai
To shike.
San yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Na gaya maka kaji ko?
Sake ni. Sake ni na ce. To jama'a assalamu alaikum, suna na dan Moro baban Tinkiya. Ga nan ga Hannafi. Ga nan ga Hannafi. Ga ya musu sunanka da bakinka.
Yawwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Ibro kenan.
Yawwa, jama'a mu da kuke ganin mu mu ƴan arziki ne irin albarka. Wannan da kuke ganin shi mutumin kirki ne, mahaifin shi mutumin kirki ne. Ni yanzu addu'a zan yi Allah ya ji kan mahaifinsa. Allah ya kyautata da namu zuwa, ko ba haka ba? Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. To dan Allah jama'a masoyanmu na birni da na ƙauye har maƙiyanmu, wannan da kuke ganin shi kuna ganin fuskarsa, ba sai kun yi tambaya ba, ba sai kun yi magana ba, ko sun daga inda ya fito. Dan dangi ne, dan asali ne. To yauwa, yau ga na je na zaƙulo shi ya yi featuring ɗina. Dan haka dan Allah dan Annabi jama'a ku taya mu da addu'a. Allah ya kare shi, Allah ya kare shi ko? Allah ya kare ka zace. Daga sama zuwa ƙasan ka Allah ya kare ka. Allah ya maka tangar ƙarfe. Allah ya maka tangar ƙarfe tsakaninka da maƙiyanka.
Amin.
Godiya nake yi. Jama'a kar ku manta a kodayaushe muna tare da ku. Ku masoyin mu ne, mu ma masoyin ku ne. Mun gode.
Kuma muna nan tare da ku a tashar nan tamu ba DZ Hausa TV.
Yawwa, kai ko za ka ƙara shaƙi ne? Yanzu fa da ƙarfi na zo ko za ka ƙara shaƙi ne?
To ko talauci ne kai ba ka ci barka ba.
Allah ya baka haƙuri.
Eh, ba tafka ma ba.
Uwa.
Lallai kin ɗaya gaji ubansa.